Ayuba dan Kwambo.
Na'am.
Ku taho mu ɗauki hoto.
Kai, ina za ka je?
Kai, uban na mai ikira muka ce ina za mu je?
Wani ne baban ku?
Take time.
To, ku je ka.
‘'Ya'yana na gaske, ku taho mu ɗauki hoton.
Yawwa. Yawwa.
Kada la ba sha sha sha.
Kuma ku taho. Ke ko ku koma baya. To a ɗauka.
Zan ɗauka.
Yadda wannan kuɗin narkakkun kuɗin nan suka samu, zan sai Bugatti, zan sai Ferrari, zan sai 2019, zan sai 2020, zan gina 5 star hotel, zan shimfiɗa night club in haɗe maza da mata tsaf. Ni ne maji daɗinsu. Sai dai ka ji ana cewa bazuka ya girgije.
AS.
Ina raguwar kilishi na aiki?
AS, sun kwashe kuɗi. Alhaji ya bani kuɗi a jiya, sun kwashe, sun kwashe, sun tafi.
Yan uwanki ba sabon duniya a hankali.
Magana, yi magana, ina jin ka mana.
Yawa yawa, hello, Adahama.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na ga take-taken su cuta ta suke son su ka samo addaka ka taho da ita kawai, saboda yau ba mutunci.
Baba, sun kwashe kuɗi. Sun kwashe kuɗi, sun gudu.
Hello Sifi, ya ka kashe?
Kai ba ka ganin abin da yake gaban mu, 'yan sanda ne ga su can a cikin foyin.
Ni fa sa waccan motar ban yarda da ita ba.
Wannan ai ba ta matsala ba ce da mun ga ma'aikata. Ga ofisan mu na a gaban mota.
Kamar ya! Ga kudawa, a'a, ga kuda taken ƙasa.
Ba fa jira a zuwa ɗauki kuɗin nan a je a raba, kada ba a sake dawa a ɗauki wani fa. Hawa. Gaska! Ka da mana da kuɗin mu.
Bismillah.
To.
Ah. Alhamdulillah.
Yanzu wannan gidan, gidan Badan ne?
Gidansa ne. Wannan shine na huɗu da ya gina a tsakankanin shekarun nan.
Na huɗu ba ka ce?
Eh. Wannan motocinsa ne duka.
Wannan duk motocinsa ne?
Duk motocinsa ne, amma kin ga ai ya baki a can, shi ya taho nan.
A'a, ai kaga dalili ya yanzu ka je ka ɗauko ni, na zo na gani da ido na. Amma fa ba zai ji da kyau ba. Yanzu yana ina? Ta nan zai shiga gurinsa ko ta ina?
A'a, ga hanya nan.
To mu je ka kai ni ma mu je.
Ai ba zai bar ni shiga ba. Kin ga da inda muka rabu da shi yana kumfo baki kamar zai fitar da wuta.
Badan nan?
Sosai. Sai dai in ke ki je ku babata, in ya amince to in shigo.
Lalle.
Eh, tsaya in cire miki wannan.
Da ni yake zancen.
Wato an baro can kenan an dana. To jama'a, ba fa buzu ba ne, taska ne. Wannan wadda kuke gani mahaifiyata ce. Na tafi ne har gida na je na ɗauko ta domin ta zo ta roƙa min gafara a gurin Alhaji. Na san za ku yi mamaki bayan an yi wa kaciwa tashi da kuɗin Alhaji an raba. Manyan kuraye sai ya ɗan ƙwambo sun ɗauki manyan kuɗaɗe a cikin kwalaye sun tafi da su. Yayin da suka ban mu da 'yan biyar biyar ni da Sabira duk irin wahalar da muka yi. To ita Sabira saboda rashin zuciya sai ta kwashi kuɗi ta kawo Alhaji, ta ce ga abin da ya faru. Ni kuma da yake kwaɗayayye ne sai na ɗauki kuɗi na. Tun da na ƙi dawo da kuɗin nan Alhaji ya ɗauki ƙahon tsara ya ɗora mu, ya ce a kamo ni duk inda nake. Ni ko na ce ƙafa mai na ci ban baki ba. Tuni na ranta a ta kare sai bakin boda. Na shiga garin da magaran can a ƙasar Nijar inda mahaifiyata take. Na je na kwashe duka labari na bata abin da yake faruwa. Ƙarshe ta ce ai ba za ta bar wannan magana ci gaba da tafiya ba, ɗauko ni mu je mu gana da shi Badan ɗin. To yanzu dai wannan zuwan zuwa ne na tattaunawa tsakanin mahaifiyar Taska da Alhaji Badamasi. Ƙila a wanye lafiya, ƙila kuma a tashi babu ci, sai dai in koma gidan ci gaba da zama a can ƙasar mu Nijar.
Jama'a, barkamu da dawowa shirin Gidan Badamasi karo na uku. Muna ɗauke da nishaɗi da abubuwan farin ciki. Muna godiya da irin bibiyar da ake. A sha kallo lafiya.
Ina Alhaji yake?
Wani Alhaji?
Alhaji mai nan gidan mana.
Ke mun babu da wani Alhaji a nan gidan.
Ke! Kada ki kuskure ke mun rashin kunya. Kina tafi a buce ka ce busassan kadan doniya. Ni za ki gaya wa haka?
Wal la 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 la. Ni kika ce wa kadan doniya?
Na faɗa.
To wallahi sai na gaya Alhaji.
Au, ikon Allah, Alhajin yana nan kuma? Ko ko yanzu ya dawo?
Ke ki ji mata. Ha kawai kin kwaso kayanki. Sai ka ce 'yan sanda ko bararo. Kawai ki ce in zo kira miki Alhaji.
Je ki gaya wa Alhaji, ki ce mashi inna sarmaici daga Nijar, maza zai ki gaya mashi.
To tsaya ki ji. Amma ki tsaya a nan gurin, kar ki sake ki matsa daga nan har in je in dawo. Kin ji ko? Alhaji.
Kin sake kona abincin ko?
A'a, wata ce da kayanta kamar na 'yan sanda, kamar na bararo. To wallahi tana nan, kai take son gani, kuma baka ganta ba buguzun buguzun da ita.
Ke, kin raba min hankali. Barorojin ne ko 'yan sanda?
Sunanta ma Inna Sakarai.
A'a. Ba sunana Inna Sakare ba, sunana Inna Sarmai. Kina ji na?
Babu Sarmai.
Badan?
Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Babu Sarmai.
Badan, ashe kana nan a duniya?
Ke malama, ba sunan shi Badan ba. Sunan shi Alhaji Badamasi. Kai, wallahi na ji kunya. Ana faɗi sunan Alhaji.
Ke. Wannan ita ce baban taska.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salle ila wani. Ina kwana. Zuwa. Kuma wallahi Alhaji har sai ka ba wajen hancin.
Tashi in je kike ke dafa mun abinci. Yawa.
To.
To barin gaya ma, indi babu tashin hankali a irin halin da mu muka tsinci kanmu a ciki.
Dole, dole.
Arziki gaba da baya akwai shi, amma mun zama koma baya.
Kuma gadonmu ne.
Kai, kai, da Allah ku zo mu haɗu nan a sayan da za mu sarrafa wannan bahagon tsohon. Yawwa. Kuna ji na? Abin da ya sa da kira ku ku zo gaba ɗayan ku. Wannan tsohon ba a hawan sai da shiri.
To wani irin shiri?
Yawwa, abin da nake so da kai. Kai malami ne, kuma duk lalacewa dai inda aka ce mutum malami ne ba za a rasa addu'a a gurinsa ba, ko?
Hakika.
To addu'a za ka shiga. Ko kuma mata.
Mu kuma mata me za ka neme mu da sharrin naka ne?
Ai aikin ku ne makircin da sharrin shine gadon ku. Shine yasa zan sa ku ku yi gadon naku. Idan ya fito ku rushe da kuka kawai.
Taɓi jan kaka ji yayi dan kwambo kawai sai mu rushe da kuka kamar mun zo gidan mutuwa. Masala fa aka zo ne ba sai ka ce in ta rusa kuka ba fa zan kukan nan ba.
Hauka yarinya, in ba da hakan ba wannan tsohon ba za a kama shi ba.
Au haba.
Au.
Ni da san halin mutumin.
A to shikenan, ai aikin mu ne.
Ha, kai kuma na san ka, idan na yi nawa ina ɗora, kai kuma sai ka ɗora naka. Ka san yadda za ka ɗaga shi.
A kware kwa caji. A caji.
Eh, a girmama shi.
A yi macaji a kan mamashi.
Yawwa.
A haɗe shi tsaf.
Kawai in aka yi dace sai ka yi sai gidan baba.
Wato da ya aikata abin da ya aikata. Can gurin ya je ya gudu ya same ki ko?
Ashe kenan ka san komai, ka yi laifi, shi isan ya ka faɗi wannan kalmar magana ko?
Kai kuma in kaso ko da yake kai bagwari ne. Kada mu zo mu gama shirya saƙa ka je tsakiya ka yanke mana ita, kakka ce komai.
Shi kan ne ba to anything.
Yawwa.
Gashi nan ma, gashi nan ma.
Baba, ka taimake mu. Ka taimaka mana, ka nema mana gafara gurin tsohon nan namu. Ka rufa mana asiri.
To, idan kun gama kukan, ko mutuwa aka yi a gidana, ai ku ba kwa cikin waɗanda za su zo gidana suna yi min kuka.
Ke, da Allah ku yi wa mutane shiru. Ya za ku zo ku ne wa mutane koke-koke sai ka ce gidan mutuwa? What do you mean to cry?
Kai, ba ku jin abin da ya ce ne? Ku yi rima mutane hiru, kan ku tona, zo ku tona ma mutane asiri. Kun tsiri, sai ka ce wasu tsofaffin janareto. Haba da Allah.
Haba.
Haba da Allah. Ha? Dattijo daɗin da kuma gungurin sabtin doki, kama mantuwa zaki na mutan Madina, tsohuwar kura ki maki nama, karere ki ne balle kirke, gangama kin ɓadda kuɗin makawo, taho mu kama mai fidda sarɗe, arna ba mai hankali ba ko maki kashi ya sun huwa yake. Allah da ya tashi iko, kaga irin gemun da ya baka malam, farin gemu gare ka, irin gemun Ali Sayyidi ne, kana bacci ka taɓa ka jiji. Ai in dai ka riƙe gaskiya ko da annabi kwa zauna kiyama. Kai tsohon ka cikin mutunci, ba kisan aure, ba cin amana, ba ruwanka da bin matan iyali. Ai kai ka gode ma Allah.
Haka yake baba magaji na dauri, ikon Allah, tsuntsu kake sai a sama, kwata-kwata kake mugun ice, baka ci baka turnike da hayaki, kashin burburi kake kawanya kawanya, yara sun gani suna watsotso, manya sun gani suna son barka, bakar fura da kan iblis sai ana daka ki, mai gidan ya kauce ka da ki baraya dan mai uwa ya ji tsoro. Allah wallahi nawan Ai mana zamani abokin tafiya.
A'a. Allah ya maka shi yasa nake son ta san ka.
To, wannan sabon samfurin maraba da shi. Ka ce kwartan uwa, to ko kwartan kanwa ai dan iska ne. Tsinanne ne, ba mutumin arziki ba. Kaga kenan ni ka bata ni kenan. Sannan kuma ka zo ka ce wai na daki maraya dan mai uba ya ji haushi. To maraya dai duk wanda ya dake shi ai dan banza ne. Tunda Allah ne ya ba da umarnin cewa a tausaya masa. Tuku-tuku da ka faɗa, ka ce mugun ice, to in ka tsaya iya nan ma, tunda abin da aka ce mugu ai ba mai kyau ba ne. Sannan aka ce na turnike tsohuwa da yaƙi, na laifi ma ɗan ƙaramin yaro na turnike. Kaga tsohuwa duk wanda yi mata wannan rashin mutuncin ba shi da mutunci. To kaga ɓata na kai, na gode. Kai kuma na dawo gare ka. Ka ce ni mai arna ne, arna ba su san makwanci na ba, to ni ba ni da arna, kuma ba na so in same su, balle har su san makwancin nawa. Ko kuma wayannan shagire girbau, kawai kuka zo kuka kama kuka ba gaira babu dalili, haka kawai kun shiryo wasan kwaikwayo, kuma na san me yasa kuka shirya. Abin da ya dame ku dai shine mummunar alaƙar da take tsakaninku da mahaifinku, kuka zo kuke so in shiga tsakani, to na je na sadu da shi.
Haka ne.
Ba yadda ban yi ba da Alhaji. Kamar yadda kun sani ni ba na shakkarsa, tunda ni ba ɓarawo ba ne, ban taɓa cutarsa ba. Na gaya masa ƙabli da ba'adi akan ya haƙura ya yafe muku, saboda za ku shiga haɗari idan bai yafe ba. Alhaji ya yi mursisi ya ce bai yadda ba. Daga ƙarshe ma ce yayi in tashi in bashi waje, don shi ya ba wa 'yan sanda umarnin duk inda aka gan ku a kama ku.
'Yan sanda.
Kenan duk wannan tala maka ƙurar da muka da adalcin da muka yi ma wannan yi maka kirari ne maka kirari, matan nan suka ringa zuba kuka kamar tsofaffin janareto, amma duk ba mu yi maka ba, ka kasa ba mahaifinmu haƙuri.
To me kuke so in yi?
Kaga ba magaji da wurin musu muke duk yadda za a yi, duk halin da za a shiga ka tirsasa shi ya fi mana duk taɓargazar da muka yi. Ba shi kenan ba, da mu da kai ɗaya ne ba.
To ai tunda kuka gane kun yi tsiya kuwa, ni ba zan zama mutumin banza irin ku ba.
Haba Malam Magaji.
Malam Magaji, a ce kalmar mutanen banza daga bakin ka ne zaka ce mana mutanen banza? Daga mun zo wurin ka ya taimake mu a sasance tsakanin da baban sai haba, bai kamata ba. Ni tun da ka zo nan ka ji na yi wani magana.
Baka ce komai ba. Kuma in ku ba mutanen banza ba ne, ina kuka ga mutumin kirki yana rigima da mahaifinsa har sai ya zo ya ɗau hayar wani ya je ya daidaita su? Ko baka ce komai ba yanzu a nan, tsiya da shakkiyanci da rashin mutunci guda nawa kai a aikace?
A a a a a, mutanen banza kuma sai dai in ku cire ni a ciki.
Oh, da ku ya taka kaf ɗinku, domin ni da aure na da mutunci na kakkaf ɗinku daga yawon tazubar kuke, don haka da ku kuke. Wallahi ni ban yawon tazubar ba.
To da irin wannan auren naki Hauwa, irin wannan auren naki a cikin minti ɗaya zan aura shi so 100.
Bismillah.
Maza 100 a
Jama'a haukata, wani wani ne bana ma kin daura. Zaki mu ku ba ku da hankali inda aka yi sai ku bari ku yi shiru ko?
To amma shikenan, tunda na iya kulla kulla kuma kun iya, to ku ƴaƴansa ne, ai gidanku ne, ku je ku kai kanku, ni na tafi.
Kai!
Mai girma baba, wato bi ma'ana maslaha ne na zo da shi domin in mun fuskanci uban namu, wato mu tafi a lalama.
Tsaya tsaya tsaya. Ai kai wankin babban bargo zan maka, saboda duk cikin wayannan in aka tattara rashin mutuncinsu kai ɗaya naka ya fi ɗarin nasu. Ka siffanti da siffa ta mutanen kirki amma a ƙarƙashin ƙasa mugu ne kai. Wai so kake ka nuna min cewa ni wawa ne ban ma gane abin da kuka yi ba? Ai kyalewa na yi saboda ni to in na zama irin ku ba bambanci kenan. Ai hankalin kenan shine dalilin da yasa na haƙura na ƙyale ku. Amma ai ina sane da cewa kai ka zo da kai ne ma buhun a hannunka yake. Ka rufa min da wannan lukutin. Kuka dinga jibgata kamar jaki. Haƙarƙari na da ƙirjina da wuyana da bayana wajen sati 2 ne ba ni da lafiya. To duk ina sane da wannan fa na ƙyale ku. Kuma shine yanzu haka zo kana wani ƙaƙalin larabci, hausar ma wai sai ka mata larabci saboda shakiyanci. To na ji na iya kulle-kulle, amma kuma kulle-kullen da kuka yi ne kuka kasa warwarewa yasa kuka zo wajena. To bari mu je gaban alhajin sai a warware kullin in zai kullu, in ba za a iya ba a ƙara kulli.
Yawwa, ya fi mana, ya fi.
Barka da zuwa.
Taska manya.
Allah ya taimake ki. An zo lafiya.
Ka dawo kai ma?
To, ga mu nan dai kila an da mu din kowa. San da zuwa.
To shikenan, barka.
Barka da zuwa. Daga mu da kasawa kenan. Sannun ku da zuwa.
Taska manya.
Wallahi. A'a. Ikon Allah. Eh, ashe ki ce ba ke kaɗai wace har da 'yan gudun hijira, 'yar uwata.
Kamar ya 'yar uwarka?
A 'yar uwata ce ke mana, ba ina nufin 'yar uwata jini ba. 'Yar uwa dai da aka ɗan yi aikata laifi aka gugudu kowa ya tsere.
To me kake nufi?
A barauniya mana, ba kuɗin alhaji muka sata mu gudu ba ne gaba ɗaya.
Taska, ba na son irin wannan neman rigima. Ka raka ni ciki.
Ni ai ba ni ba shiga gidan alhaji yanzu. Har yanzu ba daidaita ba, amma na ɗauko mahaifiyata tana ciki suna magana.
La ka samu wuri taska.
Na san yanzu suna can suna kai ruwa rana.
Taska, ka zo da mamanka?
Wallahi har da ita, to in ba ita din ba ai ba wanda zai iya masa wannan.
Ka ce yau zan ga mamarka.
Wallahi tana ciki ko.
Kin ga anti mu je.
Ke dai ki jira ni. Sai na shiga ciki na lallaba baba tukunna kafin ki zo, saboda ai halinku duk ɗaya ne. Ku jira tare. Yana zuwa, ku tsaya.
Eh, dole ai mu tsaya, duk barayi ne.
Wai barayi. Wallahi ba ɗaya muke da kai ba. Ni ƴarsa ce, kai kuma mai gadi ne. Kin ga anti, bari in zagaya ta bayan in shiga ɗaki na. Kin kira ni uka daidaita da baban.
Mu da kanya aka kaɗo mu.
Babu Sarmai, ki fahimce ni. Ke fa uwa ce gare ni. Ba ni da wanda tafi ki. Duk abin da uwa take maɗa, kin mun. Sa'an kin ma fi uwa ta in shan wuya a kaina.
A banza.
Tun da dai ban wuce ka ce ba wacce ta wuce ni, ta wuce ni, amma yanzu wannan yaron ba dan uwanka ba ne. Ni fa ba ku da bambanci da kai da shi. Amma yanzu shine kake so in kwashe kayana mu tafi Nijar da shi.
Ba koransa nake nufi ba. Shi ne da ya kori kansa.
Kamar ya kori kansa?
In ba munafunci ba. Da aka raba kuɗin da suka sata, da sai ya kawo mun da kasan da aka mai. Kamar yadda 'yar ƙoshi ma'aikaciya ɗin ta zo da tata. Ko ba ka ba? To amma ina sai ya wuce gurinki da kuɗin.
Kai, wai duk da haka kake magana 'yar wanke-wanke, ni ba ni da alfarma a gurinka kenan. Dan ya ɗebi kuɗinka ya kai mu, ni ba zan ci alfarmar kuɗinka ba, ikon Allah. Mada, yaushe ka canja ka koma wannan kalar haka?
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
A'a, Tani.
Ina wuni?
Allah ya sa za ku gaisa da Babu Sarmai. A gyatuman Taska.
Wannan fa? Yar wace ce a cikin matan naka?
Baba Sarmai ba za ki san mahaifiyarta ba. Tani, wannan ita ce Baba Sarmai.
Ina wuni ma? Na gaji. An zo lafiya.
Mahaifiyar Taska kuma uwar goyo ta. Duk abin da uwa take maɗa to ta mun. Tun ina tattaɓiri masaumin gardi har na gama karatu na koma Sudan ƙarin karatu. Kan in dawo shine aka haifi Taska.
Haka ne fa. Wallahi ashe baka manta ba. Wai yanzu dan Allah ‘ya'yanka nawa ma?
Baba Sarmai suna da yawa. A nan garin kaɗai ina jin na da wajen 13, amma fa duk na banza. In ban da wacce nan ita kaɗai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya za ka rinka kiran ‘ya'yanka na banza? Ba kai ka haife su ba, waye ya haife su? Ai ka ci gaba da yi wa yaro addu'a har ya tasa. Wallahi tana tasiri akan yaro, sai kai nasara.
Amma Baba Sarmai na faɗa miki abin da suka mun ko? Yanda suka haɗa baki suka sace mun kuɗi da Taska. Ina nufin Maru ya gudu ya je wajen ki.
Ai kuma a banza. Kawo maka shi ne fa da na ga yayi girma, ka koya mai sana'a. Kuma wai sai na ga ka bar shi a bakin ƙofar gida.
Ba shi da basiran kasuwanci ne, Baba Sarmai.
Saboda me?
Ya fi iya gulma da ƙananan maganganu.
Salamu alaikum. A'a. Hajiya Azima, Hajiya Azima.
Ai wallahi ba wani Hajiya Azima, ba wani daɗin bakin da zaka mu. Wai Taska ni zaka kalla ido na? Tsaba ido na ka ce mun barauniya? Haba.
To haka ne dai, rashin ganewa ne. Amma kin san wani abu ke abin da baki gane ba. Abin da nake so ki fahimta game da rayuwa.
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi. Taska, lalle ka samu wuri. Ka wuto babban falo har ka zo nan, ka naɗa ƙafa ka zauna Taska? Yanzu kwata-kwata ka ma tashi a mai gadin kenan.
Eh to haka ne.
Inna lillahi wa inna.
Eh ai ki daina daga murya. Sha'ani ne nake so mu tattauna shi tsakanin masu laifi tunda duka muna ruwa.
Kamar ya muna ruwa. Amma dai ka san kafi ni shiga ko? Taska kaka manta nan fa gidan mahaifina ne.
A'a, ya zaki ce baki ruwa? Yanzu in mahaifinki ya tsine miki baki za ta bi ki. Ni kun ya tsine ba ta bi ni ba. Wallahi inda kika san wucewa iska haka ta wuce.
Taska naji.
Ko ba haka bane?
Yanzu dan Allah faɗa abin da zaka faɗa ka fita ka bar falin nan.
Abin da nake so ki gane shine zuwa ne in taya ki murna kanwata.
Murnan me fa?
Murna samun kuɗi mana. Ku da kuka tafi da kuɗi maɗuɗai. Manya-manyan kwalaye kuka ɗiba kuka bar mu da kwalayen 'yan biyar biyar. Muka ƙare a talauci. Ai Azima ni na dafa wannan manyan kuɗaɗe. To an riga ruwa ta sha. Ki ganna a gidan nan? Ki ganna a gidan nan? To sai dai in mutuwa nai aka zo a yi min sallah.
Alaikum salam.
Baba, yau ka wuni kan takardu.
Eh, lissafi muke.
To Allah ya ba da sa'a.
Kin san mun kashe kuɗi da yawa. Shine muke son mu san inda suka dosa, mu kuma ina muke.
To Allah ya ba da sa'a.
Amma na ga kin zo da Azima, me kike so a mata?
Baba, afuwa nake neman mata. Ka ma yi wa bare ballanta na 'yar cikinka.
A'a, Taska ba bare ba ne. Taska ɗa ne kamar kowane ɗa. Taska ɗana ne. Domin lokacin da na zauna a gidan mahaifiyarsa, ta yi min rukon ɗa kamar kowane ‘ya'yanta, haka ta riƙa ni.
Baba, ka ce Taska yana da 'yan uwa kenan.
Eh, babban wanshi ma yana nan can Libya, ina jin direba ne yanzu.
Allah sarki. Ni dai baba, dan Allah a taimaka ya mata afuwa. Baba, bai kamata ba fa a ce za a ɗauki Azima a mayar da ita gidan Kawu Salis. Wallahi gidan ba su da tarbiyya ko kaɗan fa. Ba a ce maka yi, ba a ce maka bari. Ko kittawa kanka wuta za ka yi yanzu ba mai kallon ka.
To mu 'ya'yan nan gidan tarbiyya ce da su.
Wallahi baba, gwaran mu so dubu fa. At least ka ba mu tarbiyya, wasu daga cikinmu ne ba sa jin magana. Kuma wannan ma muna fata Allah ya shirye su. Amma ka ɗauki yarinya ka kai ta gidan Kawu Salis. Zillaziya ya muka ƙare da ita. Daga ɗaukanta ne ka mayar da ita gidan ta zama abin da ta zama. Yau ba ta can ba ta nan. Kai da kanka kana kuka da wannan halin nata. Sai a ɗauki yarinya kuma a ƙara damƙa mishi a hannu.
To shi kenan, na ji. Amma kan nan ki ɗauke ta ki kai gidanki. Ku je ku zauna har sai na gama shawara.
Da dai sauƙi wallahi baba. Na gode, Allah kuma ya saka da alheri, kuma ina fata za ka yafe mata.
Amma ta zauna da ke. Yawa, Baba Sarmai.
Na'am.
Kai kuma kuɗin da na baki naira 11,000. Na san zai ishe ki.
Aya 11,000 zai ishe ta.
Kai da kai nake magana?
10,000.
Ya isa. Tunda an bani kai da kai. Ya isa.
Kenan ya isa ɗin.
Baba, 11,000.
To nawa kike so in bata? Miliyan?
Hai. Badan da bala'in masifar son kuɗin abun duniya yake. Wannan irin son kuɗi ne wannan a rayuwa.
Me ke gani baba?
Da ka ƙara mata wani abu. Ka fa ce mahaifiyarka ne.
Eh ba, amma ba ita ta haife ni ba. Ita ta haife ni?
Taska.
Na?
Dan jira dan Allah. Bari in ƙara wa inna wani abu.
To kin ji ya albarka ko?
Na gode.
Kin ji?
Na gode.
Shi ba zai ƙara ba wallahi.
To shikenan, ka tawo ka tura ni.
In kai ka ina kuma Alhaji?
A'a, ka zo ka tura ni mana.
To kai ka tsaya a ranar mana, ba sai in je karɓo da ba.
Na sai ka zo ka tura ni ka kai ni ciki.
Ina zuwa. Za a ƙara miki wani abu.
Baba Sarmai. Yawa, yawa, yawa.
Dan banza, ko ina ba da ina cewa Allah ya maka albarkan, ba zan ce maka ba a 11,000 zan ce maka Allah ya ma albarka. Tawo maza ka tawo ma'aru.
Alhaji, Alhaji, wai tun yaushe yake a haka ne?
To tun jiya da yake gashi nan kamar gunki.
Wallahi ba gunki ba ne.
A kira yan uwa a zo a raba gado ko a ɗauki kasansa kawai.
Taska, me ya kamata a yi?
A kira ta ni kawai. Alhaji dai ya ƙi magana tun jiya.
Ba shi waya.
Yana jinki.
Baba? Baba?
Madalla da ganyen shayin Z&Y Black Tea. Allah ya miki albarka.
Amin baba. Idan har kuma kuna so ku samu natsuwa, warsakewa da kuzari, ku yi amfani da ganyen shayinmu na Z&Y Black Tea a gidajenku ko a wuraren ayyukanku.
Ƙara mu.
Ya haka?
Ai wannan ganyen shayin na ZY ko sharuɗan su ya sara musu.
A Kano za ku iya samun ganyen shayinmu a Hamir Investment.
Ko kuma a Mazab Mini Depot ko shagon Alhaji Sani Sabo Ɗan Koli.
A Kaduna za ku iya samun Integrated Service, ko kuma ku buga lambobin waya domin tuntuɓar mu dillale ko masu siyan ɗaiɗai.
A Mu'absa
Mr. Obinna.
Alhaji Magaji.
Kai kai kai. Mr. Obinna.
Yaya gari?
Aiki lafiya lau.
Madala.
Ya business?
Business going fine.
To Eh, za mu fita, amma ba nisa za mu yi ba ma.
Ana ga kamar na shirin fita ne. Okay. Yanzu wani yara duka ne ka yi kashi su?
Yaran mu ne ni da kai.
Yaran mu da ni da kai kamar yaya?
Ya, to yayan Alhaji ne.
A'a, ban da ni.
Wani Alhaji? Alhaji nan?
Eh, shi fa.
Shi ne na da wani yara?
Duk yayansa ne.
Yanzu wannan ada wani yariya mai kyau.
Eh, har ita.
Ina fata dai sun yi karatu.
Obinna, ga ka ga su, tambaye su ma.
Ya yarinya mai kyau. Ke a ina ne kin yi karatu?
Oxford University, London.
Oxford University London. Good. Ya yi kyau. Kai kuma malam fa?
Na yi karatu ne a ainihin wato ƙasan Sudan.
Sudan? Inda suna fada kaman kaji?
La la la. Ai yanzu an daina faɗin, wato ana zaune lafiya.
Okay. Sun daina fada yanzu?
Eh, na'am.
Okay. Good. To kai wannan mai sake a wuya, kai kuma ina ne ka yi karatu?
Eh, ni na gama karatu. Na fara business na takalma ne. Ina doka daga Kamaru zuwa Chadi, sai in zo Germany. A nan na kasuwanci na.
Kawai, kai ka ji makaryacin banza. Kawai shi aka nemo shi, yanzu ake fesa ƙarya.
Zan to Himaniya asibiti.
Ya yi kyau, ya yi kyau. Dan kasuwa kenan. Good, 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 good. Wannan ya yi kyau. Kai kuma wannan kato din nan ne ka yi karatu?
Eh, bayan na kammala karatu na a ƙasashen waje shine kuma sai na dawo gidan gida Najeriya. Yanzu dai haka ina birnin tarayya Abuja, na buɗe night club wajen hekta 50.
Kaji gurin da muna zuwa da. Ya yi kyau. Wannan is a very nice business. Wannan bai ke bari uban ku a kome ba. Saboda shi ma akwai buga buga wurin neman kuɗi.
Aka gina, yes.
Ka bari wurin uban ka.
I know it's okay, perfect. Physical health environment. It's a phrase.
Kasan baban kuma hede yayi club.
Iya? Baban namu? A'a, to ka ce abin. Allah dai shirya.
Wannan mai lullubi kuma kai mata aure ne ko? To a ci gaba da aure.
To married wife, yes.
Good. A ci gaba da aure. Amma kada haifu da yawa fa saboda economic.
Huh?
Balancing of economic, kada kashe kuɗi da yawa. Kai kuma fa?
Ni? Ai ni gaba ɗaya babban su ne, businessman ne. Ina zuwa London in sare kaya sai in kai America. Daga can sai in ɗauka sai in kai Liberia, sai in koma sai in wajen Pakistan. Sai in shiga har ƙasar China. Har Bangkok ina kai kaya. In yi lodi daga can sai in kawo Burkina Faso. Eh.
Kai! Kai ma babban na kasuwa kenan. Wannan ba inda kuka bari ubanku akwai kala kala, wani yana kasuwanci, wani ƙarami, wani da iska, duka hari babanku komi ku dibo shi wallahi ba abun da ku bari wala ba gaji wannan yara Sun yi gane da basu wala wala ba gaji.
A ƙwarai kuwa. Ƙwarai. A ƙwarai.
Ai na gaji mahaifinmu. Lodin ƙarshe ma da ne suna nan 'yan kura ba a kwance ba dilas.
Mala magaji, za mu yi magana.
Okay.
Yarinya mai kyau. Bismillah.
Mr. Obinna. To yanzu me labari tukuna? Gaskiya ne.
Yanzu yan mun yi magana ya ce zo gida ne. A can za mu yi lissafi.
Gaskiya ne. To ni ma yanzu waɗannan yaran Alhajin za mu je mu gani kan wasu abubuwa, ba daɗewa zan yi ba.
Eh, amma za ku riga ni zuwa.
Eh.
Saboda ni din zan biya church.
To.
Akwai donation na kuɗi da na so zan ba da.
Obinna, har yanzu kana nan da kirkinka.
A to, ba dole ba, kasa cikin mu dama kane na kirki.
Gaskiya ne.
Irin barna da muka yi baya da wannan ne za mu riƙa ƙofar. Ana ragewa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To sai ka dawo.
To shikenan.
Okay.
Yeah, thank you. Thank you very much.
Okay.
Okay. Ha. Yeah. Thank you. Thank you.
To, ba sun koyar da kai za ku yi da kau da kai ba. Wancan ƙarerayen da kuka yi ya wuce, yanzu magana za mu yi ta gaskiya.
To amma babu Magaji, shi wai wannan ɗin wane ne?
Sunansa Mr. Obinna Chuku Nzeribe. Wannan mutum ne amintacce, mutumin kirki a gurin mahaifinku, don duk dukiyar Alhaji kusan kaɗan ce wadda ba a hannunsa ba. Kuma kwabo Alhaji bai taɓa kuka da shi na ya yi masa rashin gaskiya ba.
Ikon Allah. An iya ba inyamurai, mu 'ya'ya ba a ba mu ba. Iye?
Ni kaina Alhaji idan ba da kuɗi ne a hannunsa ba ƙanana, in dai masu ɗan yawa ne, to gurinsa yake tura ni in je in karɓa. Abin da isa ne shiru na ƙyale ku, na farko dai kun ga ba yaranmu ba ne, sannan kuma shi baƙo ne, aminin mahaifinku ne, shi yasa na ƙyale ku duk kuka gama ƙarerayenku. Kai yanzu wannan da kake cewa wani kun je gaban kun je su abin nan kwa je Ingila, a nan gurin da kuke iskancin shine a nan ne gaban ɗin ko nan ne Ingila? Amma dan ba ku da mutunci a gabana, ai na yaushe rabanka da zuwa Wudil har kake zancen wani Ingila?
Abin da ya sa na ga inyamuri ne. Ingilan da na faɗa ma'ana ƙauye kenan. Ai baka ji na ce mai ɗorawa ba a zuciyata?
Kai ne ma babban makaryaci a cikinsu. Ka ce wani wai ka je ka buɗe night club waye waye a Abuja, a ina ne waye, gala ce fa kuke zana aka zagaye, kuma yanzu ma an tashe ku.
Passport ne.
Kai kuma ina ka ce ka je? Gaya mun.
Baba Magaji, dauri ana so a rufe asirin juna ne. Ko ba haka ba, mutum ne ya san babanmu na da kuɗi ba, gara mu ce mishi mun gama karatu ba.
To ke kuma uwan makaryata. Yanzu kin zo kin gaya wannan mutum aminin babanku ne, kin ce wani wai kin je university, Oxford University a Ingila.
Kawai dai packaging ne kawai fa, Baba Magaji, ba za ka gane.
Ni kika yi wa kenan ko shi kika yi wa?
Shi Obin nan mana, abun ai sai da packaging.
Kai ne ka fi kowa kunyatar da mahaifinka. Domin kai ne ka sumfanta da aƙida ta addini wajen kala shida. Ba a san wanda da Alhaji zai yarda a canza maka suna ne sai in sa ma hawainiya kawai. Ka ɗauko wani rawani ka yi na sunna ba sunnar ba. Ka aje gemu na sunna ba sunnar ba.
Na ma taɓa ci kai wajen mai aski a cire gemun, ya ce a'a. Ka gani?
Ba a san inda ka sa gaba ba, kai ba ɗan tsibbu ba, kai ba boka ba, kai ba wani malami sahihi ba, amma ka siffanta da addini, Hausar ma wai sai ka yi mata ƙaƙalar Larabci.
Kai ba ɗan katalƙab ba.
Amma kuma duk da kai ake taɓar gaza.
Ka gani?
Kana magana wani wai Sudan. Nan fa makarantar Islamiyya fa da kara ni ne nake kora ka da kara, ka daina zuwa. Kuma yanzu kake gaya min ka je Sudan, a ina ka je Sudan din? Har kake zancen wani wai sun daina faɗa yanzu. Waye gaya ma wani sun daina faɗa? Ka zo kana raɓa-raɓa kai ne daura kai har ka haura dai ka tafi Nijar. Ka je wai calligraphy kake koya. To ba laifi ba ne da ka tsaya iya nan ma ka koya ɗin zai iya riƙe ka a rayuwa. Amma ka watsar ka je ka tafiya kai ta irin barikinka da sauran abubuwa a can.
A'a. Dama bai je ne Sudan ɗin da can ita bi? Kai ba ala gafata.
To a ƙarshe kai nake wa kashedi. Duk abin da waɗannan yaran suke yi, kai ne kake iza su ma, kuma da kai suke koyi. Saboda siffar da ka shiga ba ka shakkar yin rahin mutunci, to su da ba su shiga siffar ba me zai hana su yi wanda ya fi naka?
Kai ma dai Baba Magaji dai ka faɗa ana ta ce da addini. Wallahi ka ji tsoron Allah man Zaidu.
To kun ji abin da na faɗa? To yanzu za mu je gabansa. Amma ba da ku za mu je ba, za mu je gidan ku tsaya a waje ni in shiga in ga inda fuska ma tukuna. Kai sai ka zo da yake kai malami ne mu zauna gaban motar dan ban gama yi maka faɗan ba. Ku zo mu tafi.
Waye? Au.
Allah ku zo mu je.
Kai tsaya tsaya. Abin da nake so da ku, ku jira ni a nan, bana so ku biyo ni, kar ku shigo. Ku bari zan je in tattaushi Alhaji tukunna yadda na fahimci yadda yake, sai yanzu in kira ku ku shigo.
An gama.
Kar ku je ko ina.
To baba.
Ah, ma magaji barka dai.
Taska, ka dawo kenan?
Ai, na dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin. Yaranka.
Ya? Wato bare ka fi ɗan gida. Wato kai an yafe ma ka dawo bakin aiki. Ko?
Munafiki, ana maka magana kana wani kakkau da kai wani bididdigin kwado.
Allah miki albarka.
Ku rabu da ni da shi, ai maganin shege karan maguzawa.
Daidai da kai ne, je ka.
Sai gane kai. Ku kwantar da hankalinku, ai na san yadda zan maganin shege karan maguzawa. Kai ane maka magana kai kikyam sai ka ce gunkin Indiya.
Kai daidai bazuka. Caccake shi, matsa shi ya fito mana da kuɗin mu.
Haka ne.
Kai ina yan biyar biyar ɗinmu.
Bazuka, ga Azima nan. Rediyo mai jini ga ta nan.
Na.
Kai bazuka, ku zo mu je gaba ɗaya ga inda abin yake nan.
Yaya wan!
My lovely sister.
Yaya wan!
Yes, my lovely sister is clear.
Ire ke daɗe.
Yaya. A'a, na ji daɗin ganin ku. Ko tare da baban magaji kuka zo?
Insha Allahu. Eh to dama kin ga mun baro can ai. To sai hango ki ya sa muka baro. Dama mun zo neman gafara ne. Ki mana gafara, shi ma mahaifin mu ya mana gafara. Ko ba haka ba? Laifi dai ko da mun yi laifi. Aka yafe mu wancan baran ballanta namu.
To ai yaya, ai ku ne.
Allah ya taimaki Obinna, sarkin Inyamurai. Barka da zuwa.
La, ku gudu wanda muka yi wa ƙaryar nan ne wallahi. Alƙur'an.
Ba su da gaskiya, kawai abin da yake faruwa haka kawai ba za su daga jin Obinna.
Wallahi anti.
Akwai matsala a gidan nan, bari mu wuce mu fa. Je shiga mu.
Taska, buɗe mana ƙofa. Kuma ba ni da abin da zan baka yau.
Wato Allah ya suturta mu.
Alƙur'an.
To kuna ji? Barin gidan nan fa ya kama mu. Saboda kun ga wannan takurarren tsohon yana sama, shi kuma wannan inyamirin ya shiga. In ta tashin mana akwai matsala.
Hakika.
Ba gaskiya ba.
Kai taska. Ya ake ciki?
Kamar ya.
Kai bari sai nema maganin ka Allah. Kai bari ka ji. Ai mun fara magana da kai dama ɗazu. Ai na gaya ma, kai bari gaya ma Allah.
Ai na gaya muku babanku ya ce ba ni ba ku. Me za ka ringa abin nan? Ya raba ni da ku. Ka je ka samu dattijan ku, ni ka daina cin kwalat. Ni me ne maka?
Kai! Kai bazuka! Kiki ba ka ci.
Allah ya taimake ka, wallahi da sai na sauke ka saukale zan ma Allah. Allah da sai ne ma saukale wallahi azim.
Eh, ya kuri taska. Ya kuri taska.
Na gode ya dan kwambo.
Ka san Allah dan kwambo.
Wanda irin mahaukaci ne kai? Taskan nan kamar dan uwan mu yake a nan gidan. Ka je ka ci mai kwala, ka ruɗa shi, in ya rufe baki ina za mu ringa samun labarin cikin gidan?
Babu shakka yaya Ayuba, gwanda ka gaya masa gaskiya. Wato taska da kake ganin shi yana da matukan amfani a cikinmu. Wato ana ainihin wato samun bayanai a bakinsa.
To ku je fa wannan takurarren tsohon mahaifin namu. Ku je fa abin da ya ce ma taska. Wai taska ide ne mana magana. Kaga mugun makirci ne.
To amma ai mun uzuri zan dan je kewaya dan shi kai kogo ne.
Allah ya shirya mana wannan dan uwa namu. Ba fa wani abu ya je ba fa, shaye-shaye sai ya tafi. Baka ji ya ce kai kogo ba ne? Sai da hayaki.
So Alhaji, on 1st August, akwai 10 million da muka biya na tractor wanda aka kai gidan gona.
Eh, na wajen Alhaji Shitu mai tanta.
Yeah, of course.
Gashi nan na gani.
Sai magana shaguna na guda biyu ne bakin kasuwa uncompleted, wanda ba gama su ba, wanda muka biya 2 million.
Yawwa. Alhaji, ai ba su ne na gaya maka na ce ba zan manta ba da karɓar kuɗin nan ne na karɓo ana ruwa na jike.
Eh.
Then
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
So sai on 2nd September shi kuma Magaji Dauri ya zo ya anshi 5 million, miliyan 5 na magana sola.
Ok, wanda za a sa a gona ko?
Eh.
Ok.
Ya Alhaji Kani.
Na gashi nan.
Alhaji, a sallami wannan ya tafi mana, zaman me yake yi ana?
Taska.
Na'am Alhaji.
Je ka ciki ka ce ma Sabara.
Na'am.
Ta damo fura a sa zuma. Ga Obinna ya zo. Sannan kuma ka duba a kicin. Kilishi ɗin nan.
Yes.
Kilishinka.
Na ɗan ɗebo masa.
A haɗa shi da zuma. Kai, very good, very nice.
A'a, ya tsaya, tsaya kai ta harara ta, ai na ga abin da kake yi. Duk inda aka daki jaki ta banda ne an taɓa dukansa a gurin. Ai ba yau je ka, kai ba za ka rabu da tsogumi da gulma ba. Ya wani haka kana wani kar ka na ruwanka.
Wala ya haka ne ya yi kyau haka. Wannan shine mai kyau.
Eh to shikenan dai.
Ya kawo fura.
A kai ba zancen fura fa nake ba.
Eh, wai ya kawo fura ne wannan ba.
Zai shi kenan dai.
Abu zai kyau, zai balance.
Ba matsala.
Eh. So
Allah sarkin iko. Taska nawa. Allah sarki amini na.
Ni da Allah ka daina kula ni. An gaya mun an mun tsakanina da ku ba ruwana da ku. Sai ka dinga cewa sai ka kula ni.
Kai Taska, kalle ni da kyau. Kar ta san kar ne, ka san waye ni, na san waye ka.
Kin ga ko? Allah ya sauƙi tsiya lafiya, Taska.
Ni a wajen ɓangaren kuɗi ka san halina, kai kuma wajen munafunci da surutu an san halinka. Bakin ka ya nuna ma akwai wani magana.
Ni da kuke kira na munafiki, to wani labari kuke so in baku?
Ina Taska. Dan Allah ka kwantar da hankalinka, magana ce daga ni sai kai. Taska, da ke faruwa a gidan nan ne?
Wato ya dan kwamba muna cikin masifa. Ashe duk abin nan da ake, Alhaji turawa kawai yake ana karɓar kuɗi.
Kuɗi? Kamar ya?
Ina inyamuri wannan da kuka gani, wanda kuka gani ku gudu. To ai da ka rubuta abin nan da Alhaji ya rubuta takarda ya tura masa. Kuɗi ko nawa ne abin da kawai yake so ya gani sa nan Alhaji. Ana turawa ko nawa ne kuɗi zai ba da su.
Mun gode maka ya hayyu ya qayyum Allah gadin da ka dawo da mu gidan nan. Taska, magana nan haka take, babu wani kuskure.
Takarda ce ga sanan suna ta lissafi yanzu a ciki. Kawai abin da abin da yake nuna Alhaji ya rubuta ka ba wa suwa na kaza, ka ba wa Magaji da wuri kaza, sai ya saka hannu a jikin takardar, wata takarda haka mai dunkulallen hannu. Kawai yanda na ga takardar da Allah ya nuna mu annabi haka.
Yanzu Taska, ka ce Obin na sa hannun Alhaji kawai ke buƙatar gani, yanzu kuɗi sa fita.
Wannan gaya maka wannan ko Magaji da wuri daga yana wannan firgita yana shiga yana abin nan sai Alhaji ya sa hannu sannan Obinna zai ba da kuɗi. Wa bai isa ya fidda kuɗi ba, wannan iya wanda kake gani shi yake fidda kuɗi.
Ai Taska munafiki ne, inda akwai wani magana yaya zai ji.
Haka yake.
Allah!
Allah!
I love you Taska. Ai Taska ka fitar da mu matsayi.
Ka gani ba? Ka gani ba?
Shikenan. Magana ya tabbata.
Ya ka ji maza?
Ina mazan suke?
Aha, ba ka ji jiki. Eh, ya haƙuri da Allah.
Je ka.
Eh, ya haƙuri. Bari in je wajen ɗan uwana. To, ne mu tattauna.
Magulmata. Haka za ku ƙare yadda ban samu sisi ba haka ba za ku samu ba.
Ku kwantar da hankalinku. Ai yanzu maganar da ake wata hanya ce Taska ya samo mana wacce insha Allah za a fita. Wallahi za a yi. A'a. Allah sarki baba Daure, barka da fitowa.
Yawa, ina Haruna?
Eh to ya dai fita, kasan shi da yan zuƙe-zuƙen nan.
Ya zagaya ban ɗaki.
To ku nutsu.
To.
Kun gane? Ba yadda ban yi da Alhaji ba. Duk abin da zan yi, kun san dai tsakanin da ni ba shakkar magana nake da shi ba ta gaskiya. To na yi, na yi, na yi. Ƙarshe ma rantsuwa ya mun ya ce, duk ran da wani a cikin ku ya sake ya taka gidan nan, to zai gama rayuwarsa a kurkuku. Kuma ya ce ya ba da umarni wannan abokin nasa kanal na soja Ya ba shi umarni ya ce ya sa yaransa.
Kai, kai, dala dakata. Dala kai kuma je. Kuma tafi dala kai.
To ku tsaya. Ga wannan ku shiga mota.
Me? Bazuli dalla. Bazuli. Dala bazuli. Kana ji idan ka koma ka gaya mishi mu ba ma buƙatar kuɗinsa. Ku je kai da ku ci kuɗin nashi. Mu ma Allah zai ba mu namu tunda bai. Ku je kai. Ku je kai.
Mu je, mu je.
Eh, barka dai. Eh, sai mun haɗu.
To, shikenan, za mu yi waya. Za mu tuniyar ajiya zuli.
Kai, bazuka. Da Allah ƙarasa zazzage kwalin nan da Allah. Wannan kwalin.
A a a a a a. To fa ina ga an dace.
Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa an kai ma lissafin iska ne.
Kana da damuwa fa.
Har na fara ikon Allah da Allah. Ina inde. Kai ma zazzage kwalin nan.
Ai sun gama ba komai. Duk wannan wahalan dai wahalan banza ke ba gan komai ba har yanzu.
Alhamdulillah, an dace. Lallai an dace.
Alhamdulillah.
Mr. Obinna, ka ba wa Burema kuɗi ₦150,000 ya ba masu haƙa. Wannan shine son hannun Alhaji.
Ni na dubo ta.
Ku dakata, ku dakata mana. Ai ba ku daina murna. Domin sai na jarraba sa hannun idan ya yi daidai sannan mu yi murna.
A'a. Ya kake kwangwaba baya ne? Eh? Kai kace kai ka koya baba sa hannun nan. A'a, haba Malam Zaidu. Ka maza maza dan Allah ɗauko takarda a je a bugo takardu ka sa hannun nan musu abin da mus. Ha?
La shakka fihi. Wato da ina dawowa daga Nijar shine wato ainihin na koya masa yadda ake wannan sa hannun.
To sai ka gwada.
Ina wato alƙalamin.
Ga bairo, ga bairo.
Sai in jarraba mu gani ko zai yi daidai.
Ga takarda, yi shi a nan.
Masha Allah, alhamdulillah, ina kyauta zaton wannan yayi daidai.
Insha Allah, ga Hassan ma ka ba Hassan da Usaini.
Babu abin da ya bambanta su.
To ba anan wato gizo take saƙan ba. Dole sai an samo takarda daidai da irin wannan.
Malam Zaidu, tunda har aka yi sa'a aka sami sa hannu, wannan takardar duk inda za mu same ta in Allah ya da za mu.
Na san gurin firintin inda ake bugawa, ni na san gurin firinta. Tsab zan saka firis mai aski, wallahi ya buga wannan takardar.
Wai ne kuma na buga ƙofa.
A to ka duba.
Ko irin bakin ku ne. Bari in duba. La ilaha illallah. Alhaji ya turo sojoji.
Da me kama ake yin kota. Lalle wannan magana haka take. Mutanen Awidoma da Kiyana sun shaida. Tun daga hawan Honorable Abubakar na Laraba, sadaukin lafiya.
Mutum ne mai alkawari da karamci.
Gashi adali daga nan mutuncin al'umma.
Sanin makama aiki irin na Sadauki shi yasa ayyukan alherinsa suka karaɗe duk inda yake wakilta.
Honorable Abubakar na Laraba, Sadauki jajirtacce wanda ya sadaukar da rayuwarsa gurin gina al'umma.
Ko shakka babu, al'ummar Awi, Doma da Kiyana sun shaida aikin alkhairinsa.
A ayyukansa da mutane ba za su taɓa mantawa ba a fannin ilimi.
Ya samar da tsarin bada ilimi kyauta a yankunan da yake wakilta, inda ya ɗauki nauyin ɗalibai sama da 20,000 waɗanda suke karatu a makarantun gaba da sakandare.
Ya shigar da buƙatarsa ta samar da Federal College of Education Kiyana, wanda a halin yanzu tana jiran license daga hukumar sanatoci ta tarayya.
Ya ɗauki nauyin mutane sama da guda 7 domin kai ziyara jerin sana.
A ɓangaren jin ƙai da walwala, ya taimaka wa sama da mutum 100 da kyautar kekunan ɗinki da injinan niƙa.
Ya ɗauki nauyin koyarwa da horarwa a fanni daban-daban na sanin makaman aiki har mutane 300 da suka haɗa da kasuwancin zamani na intanet da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Samar da tallafin naira 25,000 ga mata masu ƙananan sana'o'i.
Ya taka muhimmiyar rawa wajen samarwa da mutane aiki a ma'aikatar bada ruwa ta yankin Awi Doma da Kiyana.
Ya raba naira miliyan 50 ga masu ƙananan sana'o'i inda kowa ya samu naira 50,000 50,000.
Ya samar da mutanensa manyan mukamai a gwamnatin tarayya har guda 20.
A ayyukan more rayuwa da ci gaban gari, ya samar da aikin titin kwalta mai tsawon kilomita 4 a garin Doma.
Samar da mayanka ta zamani wato abbatuwa a Doma.
Ya gina azuzuwa har guda 6 a Sumbur Nazare da Awe Primary.
Da yake aikin alheri a jininsa yake, a shekarar da muke ciki a watan 3 ya sake yin gagarumin tallafi wanda ko mai mukamin gwamnati sai haka.
Tallafi ne da ya ɗauki hankalin al'ummar Nasarawa suke jin ina ma Sadauki a yankin su yake.
Sannan ya raba sababbin motoci guda 12 ga mutanensa.
Da kuma keke mai kafa 3 TBS guda 10.
Ya raba baburan hawa har guda 150 ƙirar Bajaj da TBS.
Ya sake raba sababbin kekunan ɗinki guda 150 da injinan niƙa guda 150.
Firiji samfurin tamakul guda 100 da kuma injin zuba kemikal guda 100.
Tabbas a wuri Doma da Kiyana kun yi dacen jagora na gari.
Madalla da Sadaukin lafiya Honorable na Laraba, zamani abokin tafiya.
Saura da ni.
Saura mu ci gaba da addu'a Allah ya mai da ƙoƙo masaki ya zama ya jagoranci al'ummar Nasarawa a nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa.